Wato jama'a, idan Allah ya kai musulmi fa ka gode Allah. A yanzu fa ba bidiyon da yake trending irin wannan bidiyon. A daidai lokacin da ambaliya aka yawanta ambaliya a China da wasu ƙasashe irin su Nepal, to a yanzu wannan bidiyon shi yake yin trending, inda aka hango katon gunki wanda Chinawa suke bautawa kuma suke bala'in ji da shi, amma a ƙarshe fa wannan ambaliyan ta yi awon gaba da shi, duk da an ce gunkin ya ɗaga hannu, amma ruwan bai ji ba sai da ya awon gaba da shi.
Wa rahmatullah. Masu biyo da kallo a wannan shafi, barkanmu da haka, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A kafin mu haɗa ku da wannan bidiyo inda Ali Suwaga ya tonan silili ya faɗi maganganu akan abin da ya faru da watan ambaliyar ruwa da ya faru a ƙasar China. Bari mu fara sa muku rahoton shi na farko akan yadda ambaliyar ta faru, kana sai mu zarce akan wannan bayanin da ya zo da shi na biyu, kuma sai mu ci gaba da wasu rahotanni wanda suke na musamman duka ne daga Ali Suwaga ɗin. Kafin nan kuma da ƙarshe mu zo mu shiga rahotanni akan AES, wato yankin Sahel, Burkina Faso, Niger, Mali, har ma za mu taɓa ita kanta ƙasar tamu Najeriya. Duka ku biyo cikin wannan bidiyo domin ji da gani yadda za a fafata tare da Ali Suwaga. Muna muku fatan alkhairi, kada manta da mana share, liking, comment. Mun gode, mu je zuwa.
Ku ga wata mummuna lillahi jama'a, ku ga wata mummuna ambaliya da aka samu yau a ƙasar China. Wannan ambaliyar ana ikirarin cewa a cikin awa ɗaya ta yi hallaka dubunnan mutane, ba fa ɗaruruwa ba, dubunnai. Wata mahaukaciyar ambaliya aka samu wadda take gudu da kuma wartar gidaje da kuma wartar gadodi, wadda ta faru ne a yau ɗin nan a cikin 'yan sakanni kaɗan, wanda ba a taɓa tunanin cewa wannan ambaliyar za ta faru ba. Ba a taɓa tunani ba, sannan kuma ba a taɓa kawowa cewa za a same ta ba. Amma cikin ikon Allah, a cikin ikon Allah, a cikin 'yan sakwanni, 'yan mintuna, lokaci ɗaya ta mamaye wasu yankuna a ƙasar China, wanda za ku ga take ruguza gini yadda kuka san kwalaye. Kuma wannan ambaliya an ce ba iya China kaɗai ba, akwai Nepal, akwai Nepal, kusan ƙasashe uku aka ambata wanda suke bakin boda da China, wanda aka ce duk abin ya shafe su, ko mummunar ɓanna ta yi. Ku dai duba ku gani, gini iya gini, jama'a iya jama'a, ba su taɓa tunani ba, ba su yi aune ba, lokaci ɗaya kawai an shafe rayuwarsu, an shafe su, sun tafi kenan har abada. Ina burin duniya, ina abubuwan duniya? Amma muna nan muna rayuwa, ba ma tunanin cewa yau mu ne, gobe ba mu ba ne. Wannan abin ya isa izina ga mutane, kuma ya isa izina ga azzalumai Najeriya. Kuma yanzu irin wannan ambaliyar da ce za ta zo Abuja ma ta shafe mana azzaluman shugabannin nan, Alkur'an murna za mu yi. Wallahi Allah da zai kawo ta Abuja, murna za mu yi wallahi. Wanda su ba sa tunanin mutuwa kuma ba sa tunanin gobe. Lokaci ɗaya kawai ga gine-ginen ya fi, wallahi gine-ginen da ta shafe ya, ina ga ko a Abuja babu irin wannan gine-ginen da gadodi da komai. Lokaci ɗaya, yadda kuka san kiyashi haka take bin gidaje, take bin kan mutane. Wasu ma kan ka ankara, kafin ka fita ka bar gida, ta riga ta same ka, ta gama da kai. Gadoji kan watsi take da su, tana fulli da su. Har yanzu ba wai maganar ceto ake yi ba, maganar a samu a dakatar da ita ake yi. Amma tana nan tana ta cin manya-manyan garuruwa, tana ta cin ƙauyuka, tana ta cin gurare da dama. Ana cewa ga ta nan, ga ta nan, kawai sai dai ka wayi gari ga ta nan ta zo gidanka. Ta laƙume rayuka fiye da yadda kuke tunani, sama da mutum dubunnai, ba wai maganar ɗaruruwa ba, dubunnai. Kuma ba zato ba tsammani Allah ya kawo ta a daidai lokacin da mutane suke cikin sha'aninsu, suke cikin abubuwansu a cikin kwanciyar hankali. Ubangiji Allah sa mu gama da duniya lafiya, Allah sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah sa irin wannan abubuwan ya zama izina ga azzalumai. Wato jama'a, idan Allah ya kai musulmi fa ka gode Allah. A yanzu fa ba bidiyon da yake trending irin wannan bidiyon. A daidai lokacin da ambaliya aka yawanta ambaliya a China da wasu ƙasashe irin su Nepal, to a yanzu wannan bidiyon shi yake yin trending, inda aka hango katon gunki wanda Chinawa suke bautawa kuma suke bala'in ji da shi, amma a ƙarshe fa wannan ambaliyan ta yi awon gaba da shi, duk da an ce gunkin ya ɗaga hannu, amma ruwan bai ji ba sai da ya awon gaba da shi. To wannan bidiyon shine ya yaɗa duniya, kuma sannan ake ta tambaya, musulmai suke ta tambaya akan Chinawa, akan cewa shin wannan ba Allahn ku ba ne, sannan kuma ku yarda da shi ba ne? Amma ta ya za a yi ruwan ambaliya ya zo ya gama da shi ga baki ɗaya, bayan ya gama da ku kuma ya ƙara tattare shi ga baki ɗaya? To a yanzu dai wannan bidiyon shi yake trending, inda ake ta nuna wannan bidiyon a kafafen yaɗa labarai kala daban-daban, inda aka tabbatar wa duniya cewa to ga Allah nasu ma fa bai bada gudunmawa ba wajen dakatar da wannan ambaliyar. Ƙarshe ma ambaliyar da ta zo haɗawa ta yi da shi ga baki ɗaya. A wani ɓangare kuma ambaliyar tana nan tana ta ci gaba da cin ƙauyuka da kuma manya-manyan garuruwa, duk da an ce a wasu gurare an samu sauƙinta, amma a wasu wajaje fa tana nan tana ci, inda mutane ne ake ta Fafutukan neman su a cikin dajika, wasu kuma ake ta ƙoƙarin neman su a cikin turbaya, wayanda suka mutu da kuma wayanda suka jakata. To ala kulli halin dai zamu ce Ubangiji Allah ya bar mu da musulunci, kuma Allah sa mu kyakkyawan. To na rantse muku da Allah, ƙasar American sai ta jira. Ƙasar American sai ta jira, saboda ƙasar China yau ta ɗaga ta sama ta doka ta. Akwai wani jirgi da ƙasar American take ji da shi, shine B2 bomber, wato B2 Spirit kenan. Ƙasar American ita kaɗai take da shi, kuma tana ji da shi, tana ji da shi, wanda tana cewa zai iya, yana da bama-bamai bunker buster, shi kaɗai ne ake ɗaura mai bama-baman da yake fasa dutsuna. Duk da dai Jamhuriyar Musulunci ta riga ta ta jirgin ba zai iya aikin komai ba. To wannan jirgin shi kaɗai ƙasar America take da shi. To cikin ikon Allah yau kuma China ta fito ta ƙirƙiri kalarsa, kuma ya linka na ƙasar America ɗin biyu, ya linka na ƙasar America biyu. Kuma sannan na ƙasar China ɗin yana da abubuwan da na ƙasar America ɗin ba su da. Na farko, yana bacewa. Na biyu, ba wani system ko kuma wani abu, wani system ko kuma wani abun da zai ga zuwan shi ko kuma ya ga shiga shi ƙasar ka, babu shi. Kuma sannan yana da layar bata. Sannan kuma wannan jirgin, saboda zunzurutun girmansa, shi kaɗai yana iya ɗaukan sojoji sama da 800. Sannan wannan jirgin, saboda bala'in girmansa, zai iya tada manya-manyan state, garuruwa garuruwa sama da huɗu, sama da huɗu zuwa biyar na ƙasar American. Kuma guda ɗaya ne aka ce babban gari guda ɗaya zai iya tayarwa, wato B2 bomber. Yau ƙasar China ta ɗaga ƙasar American, ta nuna duniya sama ta nutsa ta a ƙasa. Sannan kuma jirgin yana da masifar zilliya, sannan kuma yana da masifar gudu, sannan kuma zai iya tsaya maka a sararin samaniya ya ɗauki sama da sati ba tare da ya sauka ba. Wannan jirgin da kake gani, wannan jirgin da kake gani masifaffen jirgi ne wanda ƙasar America yau ta goge wa duniya haddata, wanda dole za a ce muku fa nan gaba ƙasar China sai ta zama ni da ƙasar China take mun ita tanadi take yi kuma take boyewa, ba ta nuna duniya. Sai dai kawai idan ta haɗa ku a wannan lokacin za ku gane cewa ita ɗin ba kan wallasa ba ce. Wannan abubuwan da ƙasar China kaɗai take yi kuma ba akan kowa take ba, tanadi take yi akan wa? Akan ƙasar America. Shi yasa muke gaya muku cewa American ko ta ki ko ta sofa, an riga an zubar da ita. Ita ba wai magana fuskantar ƙasar America, ƙasar China da ƙasar China, saboda zunzurutun girmanta ta ma fi ƙarfin ta fuskanci ƙasar America. Sai dai ƙasar American ɗin, sai dai ƙasar China ɗin ta taimaka wa yaranta su yaƙi ƙasar America. Amma idan aka ce gaba da gaba za a yi, ɓangaren makamai, ɓangaren sojoji, ɓangaren technology na duniya fa a yanzu babu kamar ƙasar China. Amma fa ita ba kamar ƙasar America ba ne, ita ba ta son zalunci kuma ba ta da zalunci da ita. Ita kawai ta dogara da kanta ne da kasuwanta da kuma ƙoƙarin kare kanta. Amma yau cikin ikon Allah yau gashi duk azzaluman duniya gabaki ɗaya sun yi tsit. Saboda haka ƙasar China tana gogewa duniya hankali, tana gogewa kuma munafukai da makiya da azzalumai, tana tare musu da hankali. Yau ƙasar China ta jijjiga duniya. To alhamdulillah jama'a, ƙasar China ta yi fatali da muradin ƙasar American akan Jamhuriyar Musulunci. Ƙasar America, in ba manta ba, ta ɗaura Jamhuriyar Musulunci sabon takunkumi da kuma umartan dukkan ƙasashen da suka shirya takunkumi, ita ma za a su ma za a lafta musu takunkumi, kuma za a ɗauki mummunan mataki idan har ba su bi umarnin ƙasar America akan Jamhuriyar Musulunci ba. Ƙasar America ta ɗaura wannan takunkumin ne na hana shiga, wato na fatauci ko na mai ko kuma na wasu kayayyakin masarufi, wanda ta ce duk ƙasar da aka samu tana da hannu wajen hulɗa da ƙasar da Jamhuriyar Musulunci na kasuwanci ko na mai ko kuma na kayayyaki, to za a lafta mata takunkumi ko kuma za a ɗauki mummunan mataki akan wannan ƙasar. Nan take ƙasar China ta fito ta ce ba isa ba, sannan kuma ba za ta bi wani takunkumi guda ɗaya wanda aka ɗora shi bisa zalunci ba. Sannan kuma in ma ta bi takunkumin, sai ta tabbatar da cewa takunkumi ne wanda yake a rubuce, kuma aka tabbatar da cewa eh, ya cancanta a ɗaura. Idan kuma babu wannan takunkumin, an ɗaura shi ne bisa zalunci, inda ƙasar China ta ce za ta ci gaba da kasuwancinta, kuma za ta ci gaba da huddanta, kuma sannan za ta ci gaba da mu'amala da Jamhuriyar Musulunci, babu wata ƙasa da ta isa ta hana ta. Wato ƙasar China dai a yanzu, yau a duniyar nan a ce a hana ka hudda da kowace ƙasa a duniyar nan, a ce kana hudda da ƙasar China, to in dai kana hudda da ƙasar China, to kai babu wani abu na rayuwa wanda zaka nema ka rasa, in dai kana hudda da ƙasar China. To yau cikin ikon Allah ƙasar China ce take kallon America, take cewa ita za ta yi hudda da Jamhuriyar Musulunci, sannan ba a isa a hana ta ba. Sannan duk wani takunkumi ma da aka ɗaura mata a baya, in dai bisa zalunci ne, to za ta karya shi ne ta ci gaba da huddata da ƙasar America. Yau ƙasar China a duniya idan ta yadda da kai ko kuma ta yadda za ku yi kasuwanci, to babu wani abu a duniya wanda zaka nema wanda babu shi a China.
Babu wani abu in dai a duniyan nan ne, na masarufi ne, na abinci ne, ko na kasuwanci ne, ko na siye da sayarwa ne, duk abin da ka san kana kerawa a duniyan nan, China za ta iya zuwa ta siya a gurinka. Sannan duk abin da kake so kuma China tana da shi. To kun ga wannan takunkumin kaɗai, a ce a raba ka da kowace ƙasashe, iya China kaɗai ta isa Jamhuriyar Musulunci ta yi harkokinta kuma ta ci gaba da harkokinta. Sannan ma ta fito ta ce nan za ta ƙara duba wasu takunkuman ma, in dai har akan zalunci aka ɗaura shi, to za ta karya shi ne ta ci gaba da mu'amalarta. To kun ga duk takunkumin da za a ɗaura Jamhuriyar Musulunci, ko kai waye ka san da cewa an ɗaura shi ne bisa zalunci, bisa dai dole sai an talauta ta, bisa dai dole sai ta yi biyayya, ko kuma idan bata muradin ƙasar American ba, a karya ƙasar, kuɗin ta ya zama babu daraja, ta daina siya da siyarwa, ta dai talauce na tsawon shekara da shekaru. To yau cikin ikon Allah an samu ƙasa ta farko, wato ƙasar China, ta karya wani yarjejeniyar, kuma lafiya za ta ci gaba da mu'amalarta. Sannan kuma muna jiran mu ga sauran wasu ƙasashe da za su biyo bayan ta, don mun san ƙasashe sun biyo baya. Daman duniyar nan a gane ka ne, kai ba komai ba ne. To American yanzu fanko ne, babu wani mataki da ta ɗauka akan wasu ƙasashen, an riga an gane ta. Ala kulli halin dai za mu ci. In ba yaudara da cin amana ba, wai Erdogan ne zai fito ya gaya wa duniya cewa wai ya bada sammaci a kama masa Benjamin Netanyahu, a kai shi fursun a yanke masa hukunci, a kai shi kotu a yanke masa hukunci ɗaurin kisa rai da rai. Wai saboda mi? Wai saboda ya tura abinci, wai ƙasar mamaya ta ƙwace abincin a bakin bodar Palestine. Bayan mutumin da shi da Netanyahu ɗin ba su da bambanci. Ido da ido nan ni na kawo muku bidiyon sojojin ƙasarsa a cikin Gaza suna taimakawa dakarun mamaya suna yaƙar Falastinawa. A wannan lokacin akwai lokacin da aka ɗauki gawawwaki sama da mutum 1000, sama da mutum 1000 aka ɗauka a cikin akwati aka kai ƙasar Turkiya. Domin mi? Domin a binne su. Yadda 'yan ƙasar suka gano cewa wa'annan sojojin sun je sun taya ƙasar mamaya ne a cikin Gaza, wanda aka fito aka yi ta zanga-zanga a ciki, iyayen suka aka ƙi bari ma a binne su, sai da abin ya tara tashin hankali. Mutumin da a yanzu yana ji yana gani ƙasar mamayan tana kai masa hari fa, tana kai masa hari a base shi da yake cikin Siriya. Ya wannan hare-haren da aka kai masa, na rantse da girman Allah, idan Jamhuriyar Musulunci ce ba za ta ƙara minti 5 ba sai ta mai da martani. Minti 5 ba za ta ƙara ba sai ta mai da mai mummunan martani a cikin ƙasarsa. Amma tun shekaran jiya ake kai masa hare-hare a cikin Siriya, amma ya ja baki ya yi shiru, sai dai ya fito ya ce zai ɗauki matakai, ya kamata zai yi kaza, zai yaƙi ƙasar mamaya, wanda suna ɗaya daga cikin wayanda ya sa aka samu nasara akan dakarunmu, dakarun musulunci na Gaza. Yana ɗaya daga cikin wayanda suke taimakawa ƙasar mamaya wajen ragargazar da Falastinawa. Idan da gaske kake, ba sai yanzu ne zaka ce mana wai ka ba da sammaci wai a kama mana Benjamin Netanyahu ba. Idan har da gaske kake, ai ga dama nan. Idan ka ce Gaza ba ƙasar ka bace, idan ka ce al'ummar Gaza ba al'ummar ƙasar ka bace, idan ka hana attacking ɗin ƙasar mamaya ta yaƙi 'yan Gaza, to gashi nan yanzu ƙasar mamaya ɗin yaƙar ka take yi. Idan da gaske kake, ka ɗauki jirage ka kai masa hare-hare kamar yadda Jamhuriyar Musulunci ba ta minti 5, duk ƙasar da ta kawo mata hari sai ta maida mata martani. Amma da yake munafurci ne, kun shiga rigar addini ne da sunan a riga addini ne, amma a zuciya da ku da Netanyahu ɗin duk ɗaya kuke. Ka zo baki ka damu duniya da babatu. Na rantse da girman Allah, duk wani furici da wani mugun nufi da wani zamba cikin aminci, in dai akan wannan bawan Allah ne, mun ɗauki alƙawarin cewa wannan yaudarar da aka yi ta mana shekarun baya na magana cewa su musulmai ne, suna ɗaya daga cikin daular musulunci, sai mun fito mun warware wa duniya. Duk wani munafikin musulmi a duniyar nan sai mun nuna duniya cewa wani munafiki ne. Duk wani musulmi na gaskiya, na rantse da girman Allah, sai mun nuna jama'a cewa wannan musulmi na gaskiya ne. Kai, duk wani kirista wanda yake son adalci kuma yake son zaman lafiya, yake son wanda baya son zalunci, in dai a duniyar nan yake, sai mun fito mun nuna duniya. Na rantse da girman Allah, idan musulman duniya za ta kalli Turkiya a matsayin ƙasa musulma, to na rantse da Allah za ka ɗauki ƙasar mamaya a matsayin mutanen kirki. Ba su da bambanci da ƙasar mamaya. Wannan yaƙin da aka yi gabaki ɗaya har aka yi shi aka gama, babu ƙasar da ta tsaya wa ƙasar mamaya da taimaka mata da mai, da taimaka mata da abinci, da taimaka mata da duk wani abin da take so. Daidai lokacin da dakarun musulunci ne Yemen suka rufe bakin ruwan Babil Mandab, wato ƙasar Turkiya ita ce ta ɗauki nauyin taimakawa ƙasar mamaya a wannan lokacin. Mun kawo muku bidiyon. A yanzu haka man da ƙasar mamaya take amfani da shi, ƙasar mamaya gabaki ɗaya yanzu duk wani matatar manta da take ji da shi, Jamhuriyar Musulunci ta lalata shi. Akwai wanda sai an ɗauki shekara 2 za a gyara, akwai wanda sai an ɗauki wata 6 za a gyara, akwai wanda sai an ɗauki wata 7 za a gyara. Amma a yanzu haka man da ƙasar mamaya take amfani da shi, da ƙasar Turkiya aka yi shi, da aka ja shi ta ƙasa, Ta ƙasa aka tashi har ƙasar mamaya, ka yanke man mana, amma ya ƙi ya yanke. Tun da aka fara bama baman nan, a rana ɗaya ƙasar mamaya za ta kashe mutum 70, mutum 100, mutum kaza da bala da kaza. Ba za ka taɓa ganin ya fito ya yi magana ba, bai hana ba har sai da aka gama da Gaza. Yanzu saura rikici, saura kawai kongwaye, wai saboda ya tura abinci an hana, zai fito yana nuna duniya cewa wai shi yana tare da mutanen Gaza. Mu mun san mutane wanda suke tare da mutanen Gaza, mun san kuma waɗanda suke so a kashe 'yan Gaza, wato a wulakantar da su kuma a shafe shi a doron duniya. Kana ɗaya daga ciki. Saboda haka jama'a, duk wani babatu da za ku ji wannan bawan Allah yana faɗa, kawai ku masa addu'ar Allah tsine masa, idan ko mai shiruwa ne Allah shirye sa. Amma Turkiya ba ta da wata gaba ko wata hanya ta taimakawa addini ko kuma ta taimakawa mutanen Gaza. Asali ma su ne suke ba da setup ɗin yadda za a kai hare-hare, yadda za a kashe mutanen Gaza. Allah ya sa mu cika. Wato jama'a, shi yasa muka gaya muku cewa ita fa Iran ba ruwanta da kai Kiristan ne, ko kai Hogan ne, ko kai da Indiya ne mai kyautar, mai bautar Hindu ne, ko kai waye. In dai zuciyarka akwai imani kuma akwai tausayi, akwai kin zalunci a duniyar nan, to kai nata ne. Ita ba ta da wani wannan musulmi ne. In kuma kai musulmi ne wanda ka cika zuciyarka da son zalunci da tauye na ƙasa da kai, baka tsaya wa addinin musulunci ba, da kai za a haɗa baki a zalunci yan uwanka, to ba ta tare da kai. Yau cikin ikon Allah, Jamhuriyar Musulunci ta ba wa Spain dama ta zo ta kafa kamfanoninta na tonon ma'adanai. Spain ba irin wulakanci da tozarta wanda bata fuskanta a yankin Europe ba, har Trump cewa zai yaƙe ta. Duk wani agaji da takunkumi Trump ya riga ya lafta mata. Ƙarshe har haɗa baki aka yi aka saka mata irin gudun hijira sama da 100,000, sannan aka je aka sa mata wutar daji ta yi ta cin ƙasarta. Ƙasar Spain yanzu ta zama wata saniyar ware a Europe. Saboda me? Saboda tana goyon bayan Falastinawa, sannan kuma tana goyon bayan a Iran. Ƙasar Spain ita kaɗai ce ƙasar da ta kori America kuma ta ce ba za ta ba da sansanin sojojinta ba. Ƙasar Spain ita kaɗai ce take kama jirage wanda aka yi makara su da makamai wanda za a kai ƙasar mamaya ta ƙwace shi, sai da ta zama abokiyar gabar Europe da makotanta gabaki ɗaya. Yau cikin ikon Allah sun haɗa alaka mai ƙarfi da Jamhuriyar Musulunci da tonon ma'adanai da kuma wasu ayyuka da dama. Kuma wannan ma'adanan a yanzu, yadda duniya take fuskantar yaƙe-yaƙe, duk duniya a yanzu ba inda ake samun shi daga ina? Daga Iran sai ƙasar Nijar. Shi yasa za ku ga kuma yanzu ga duniya ta fito ta nuna ta duniya yanzu ba wai ƙarfinka ko kuɗinka bane, kawai makamanka da kuma ma'adananka su ne za su taimake ka. Yau gashi nan ƙasar Spain ta samu dama za ta je ta kafa kamfanoni a Jamhuriyar Musulunci, a ci gaba da hulɗa na kasuwanci, a ci gaba da hulɗa na mai, a ci gaba da hulɗa na gas, wanda sauran ƙasashen Europe ɗin ba su da shi. Saboda haka Jamhuriyar Musulunci ita kawai kai in dai zuciyarka fara ce, to kai nata ne. Ba ruwanka da kai mugu ne, da kai musulmi ne, ba ruwanka da kai kiristan ne, ba ruwanta da kai hogan ne, ba ruwanta da komai. Kawai dai ka ƙi zalunci kuma ka ƙi zalunci kuma ka yaƙi zalunci, to kai tana tare da kai. Kuma ta inda Allah ya taimaka Jamhuriyar Musulunci, duk abin da ake nema a duniyar nan tana da shi. Ba ta da wani abin da wai a waje za ta samu shi, duk wani abu tana da shi. Shi yasa aka sa mata tsana, aka sa mata takunkumi. Yau Jamhuriyar Musulunci, na rantse ba dan takunkumi da munafukan ƙasashe suka sa mata ba, da a yanzu ƙasashen Larabawa ba mai karfinta, ba mai kuɗinta, ba wani wanda zai wuce ta. Ala kulli halin dai mu ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya ganar da wanda ba su gane ba ma su gane. Wato mutanen nan sun ɗauki Jamhuriyar Musulunci kamar ƙasashen Larabawa kuma su kamar sauran wasu ƙasashen wayanda idan aka tabbatar da cewa akwai jajirtaccen shugaban ƙasa ko kuma jajirtaccen shugaban ƙasa wanda ya tsaya wa ƙasarsa da 'yan ƙasarsa, to za a san yadda za a yi. Idan ta hanyar yaƙi ba za a iya yaƙarsa ba, to za a yi amfani da munafukan cikin gida wayanda suke wulakantar da ƙasarsu, suke sai da ƙasarsu, suka fifita kansu da ajihunsu fiye da 'yan uwansu, fiye da ƙasarsu. Wai kuna labarin cewa Trump ya kira Muhammad Bagher Ghalibaf, ɗaya daga cikin babban kumandan sojojin Jamhuriyar Musulunci? Wato Trump ya kira wannan bawan Allah ne game da mi game da ce masa yayi masa alƙawari, yayi masa alƙawarin cewa idan ya samu hanyar da zai hambarar, wato zai hambarar gwamnatin Jamhuriyar Musulunci da kuma kashe wasu manya-manya masu tsatsauran ra'ayi da kuma shawo kan wasu sojoji na ƙoƙarin yadda za su bara masa baya, to yayi masa alƙawarin cewa zai mallaka masa ƙasar Iran, ma'ana ta zai mulkin ƙasar Iran bayan tashin hankalin nan da ya bashi. Sannan kuma ya tabbatar masa da cewa zai ba su makudan kuɗaɗe, kuɗaɗen da sun wuce hankalin mai hankali, idan har Muhammad Bagher Ghalibaf ya tabbatar da cewa zai kawo harziki a Jamhuriyar Musulunci da kashe kuma komandodi da kuma ƙoƙarin dawo da Jamhuriyar Musulunci a ƙarƙashin hannunsa. Sannan kuma ƙasar Amerika za ta taimaka masa wajen yin wannan aikin. Bayan wayarsa da Trump, nan take bai tsaya a ko ina ba, ya tafi ofis ɗin Mustapha Said Mustapha Khomeini, ya zayyana masa dukkan yarjejeniya da kuma kalaman da Trump ya yi masa. To ina so zan yi wani amfani da wata dama a wannan gaba.
In gaya wa duniya cewa fa jamhuriyar musulunci ba kamar ƙasashen Larabawa bane, ba kamar Lebanon bane, sannan ba kamar Gaza bane, sannan ba kamar Syria bane, sannan kuma ba kamar su Turkiya bane, sannan kuma ba kamar, wato ba kamar Venezuela bace. Dukkan ƙasashen da kuka ga American ta ci nasara a yaƙi, to ku tabbatar da cewa ta yi amfani da ɗan cikin gida ne. Amma idan har yaƙi gadan-gadan gaba da gaba ne, duk ƙarfin ƙasar American bai ta samu nasara ba. In kuma ta samu nasara, to sai an yi kare jini biri jini. A wannan ya faru a Libya, wannan ya faru a Iraki, wannan ya faru ko juyin mulkin da aka yi kwanan nan na Syria, sai da aka yi amfani da manya-manyan jigajigan na ƙarƙashin Bashar al-Assad, na ƙarƙashin shi aka siye su da kuɗi, wanda daga baya asiri ya zo ya tonu. Duk hare-haren da za ku ga cewa jamhuriyar ƙasar mamaya ta kai cikin Lebanon da kuma kashe manya-manyan dakarun Lebanon, to an yi amfani da na cikin gida ne sannan aka ba da su ɗin. Haka kuma na Gaza. To ƙasar American ta shahara da yaudara, kuma ta shahara da zamba cikin aminci, to shine nasararta. To jamhuriyar musulunci an ta bi hanyoyin da za ta bi wanda ta kasa nasara. Yanzu kuma wayanda aka ɗaura jajirtattu ne, wayanda addinin su ne a gaban su, ƙasar su ne a gaban su, yancin su ne a gaban su, kuma yankin su ne a gaban su. Trump ya tabbatar da cewa idan zai yi shekara 1000 yana yaƙi da jamhuriyar musulunci, ba zai taɓa samun nasara ba, sai dai idan an haɗa daga wasu daga cikin gida, wannan shine samun nasararsa. To abin da suka nema suka rasa, abin da suka nema suka rasa a jamhuriyar musulunci, kuma suka tabbatar da cewa idan har ba su samu wannan gabar ba fa, to fa za su kai jamhuriyar musulunci za ta yi sama, duk ƙarfin su za ta yi sama da su ne, ta yi ƙasa da su. Muhammad Bagher Ghalibaf ya tura Trump sako, ya gaya masa cewa duk arzikin da nake so ina samu. Yace duk abin da kake gadara ina da shi. Yace asali arzikin da nake da shi a cikin ƙasa ta Iran, kai baka da shi. Arzikin da ni nake da shi a ƙasa ta Iran, kai baka da shi. Yace muna da mai, muna da gold, muna da arzikin ƙasa. Yau idan muka riƙe ƙasar mu, duk da zaluntar mu da kuka yi, kuka sa mana takunkumi, yau ba dan kuna sa mana takunkumi ba, duk sai mun bi ƙasashen Larabawa arziki. Saboda haka ku sa a ranka, ba za ka taɓa samun nasara da karɓan jamhuriyar musulunci ba, kuma ba za ka taɓa cin nasara da karɓan jamhuriyar musulunci ba. Mutanen jamhuriyar musulunci ba kamar munafukan ƙasashen Larabawa da suka maida ku alloli bane. Idan za a shekara 1000, gabarka, wato tunaninka da kuma burinka akan jamhuriyar musulunci ba zai taɓa cika ba. Wannan shine bayanan da Muhammad Bagher Ghalibaf ya tura Trump a daidai lokacin da ya kira su a waya. Kun san sun rasa yadda za su yi. Haka suka yi a Venezuela, suka yi amfani da na kusa suka sace. Haka suka yi a Iraki, haka suka yi a Iran, haka suka yi a Syria, haka suka yi a Libya, haka suka yi a sauran ƙasashe. Duk inda kuka sun samu nasara, to sun yi amfani da munafukan cikin gida ne. To yanzu abin da suka nema suka rasa kenan. Kuma jamhuriyar musulunci idan za a yi gaba da gaba, sun tabbatar da cewa wata 5 ma ba za su yi ba sai an gama da ƙasar America. To ala kulli halin dai za mu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya tona wa munafukan asiri da kuma munafukai.
Wallahi a tunanina ba a taɓa lokaci na ɗimbin musulmai kuma ɗimbin munafukai wanda hujja ba ta sa su su bar ra'ayinsu irin al'ummar mu ta wannan zamanin ba, wanda wallahi in ka ƙyale ni sai in ce muka bokayen da suka yi muƙabala da Annabi Musa a fadar Fir'auna sun fi su manufa mai kyau, ban ce muka sun fi su daraja ba, domin su bokayen bayan sun ga Annabi Musa ya nasara a kansu suka tabbatar da wannan abin in ba Allah ba wanda za yi shi. Gaban su Fir'auna ya alƙawarin in yi nasara akan Musa zai ma al'ummar Musa da Musa wulakanci, zai musu azaba. Amma Allah ya ce daga nan suka yada sandunan, suka ce kuma sun yi imani da Musa. Sannan duk abin da Fir'auna zai ma Annabi Musa wanda ya alƙawari, to ya musu, sun dai san duk abin da za yi zai yi ya gama, kuma nan duniya ne. Amma sabanin haka kake gani a cikin al'ummar mu. Billahi lazi la ilaha illa huwa, abin da ya faru a Iran da Amurka da Isra'ila, inda ba dan Allah ya alƙawarin ba wani annabin da za ya zauwa ba, to wallahi in wani annabi ya zo aka fara bashi labarin wannan abin, mutane sai sun sha mamaki. A mai wahayin yadda abin ya faru, aka je aka kashe magabatan su gaba ɗaya, amma kuma suka kunyata su. A ba da labarin wani shugaban da ya riƙe wuyan duniya ake tsoron shi, amma har sai da ya shiga wani gidan tuwo ko wani firij na aje abinci aka hidda shi saboda tsoron wannan mutanen. Aya ta kai aya. Mutanenmu, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu abin da yake cin mu da yaƙi, billahi allazi la ilaha huwa, kamar bauta ma zuciya. Na rantsi da Allah. Yanzu ku diba ku gani, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Qurayshawa sun sanya mai takunkumi na tsawon shekara 3 in ba na mance ba. Ka diba ka gani, Saudiya ta sanya mai Yaman, gwamnatin Saudiya ta sanya mai Yaman takunkumi na tsawon shekara 10 sha wani abu. Ka gani, Suna ce musu kuma 'yan ta'adda, kamar yadda Quraysha suka samu Annabi takunkumi suna ce mai ɗan ta'adda. Hakanan Isra'ila, gwamnatin Isra'ila ta sanya mu 'yan Gaza takunkumi kuma tana ce musu 'yan ta'adda. Hakanan Amurka a duniyance ta sanya mu Iran takunkumi, tana ce musu kuma 'yan ta'adda, kuma su suka yi nasara akan wannan mutanen. Bayan cewa Annabi ya yabi wa'annan mutanen da alkhairi, Annabi ya albarkaci Sham, Annabi ya albarkaci Yaman, Annabi ya yabi Farisawa da tsananin imani, amma Farisawa da Yamanawa da Falasɗinawa su ne suke fuskantar wannan matsaloli a duniyance. Al'umma Annabi na musu kallon 'yan ta'adda. Kaico, mutane na bin Annabi inda suke so, suna saba mai inda suke so, da sunan imani da takawa. Billahi lazi, abubuwa da yawa suka faru gaban muna kallon su a matsayin ba komai ba, amma da a wani lokaci ne suka wuce, na rantsi da Allah da ya halicce ni, abubuwa ne na ban mamaki. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, munafukai suka shiga addinin shi da riga ta bawa addinin kariya, sai da suka wargaza gidan manzon Allah, ila yaumina haza ba su bari ba. Na rantsi da Allah da ya halicce ni, san zuciya irin na mutanenmu ne yau, hujja ba za ta taɓa sa su su karɓi gaskiya ba, ba za ta taɓa sa su su bar manufarsu ba. Dan wani yawan dalili, dan wani yawan gaskiya, dan hace ake har abada Amurka da Isra'ila ba za su yi yaƙi ba. Yanzu dan Allah suka yi yaƙi, ba sai mutane su sallama ba? Dan Allah dan Annabi, kwanaki na sanya wani abin da nace jika nawa ne na sanya ma duk wanda ya ga wani shugaba na ƙasar Laraba wanda Isra'ila ta taɓa kashewa. Shugaba ɗaya wanda ƙasar Laraba wanda Isra'ila ta kashe, banda na 'yan Palestine PLO, banda na 'yan Gaza, banda na 'yan Lebanon, banda na 'yan Yaman, banda kuma na 'yan Iran. Ko da ka ji an kashe shi, to sai dai a rinka zargin ta, amma ba wai direct ita ta ɗauki nauyi kamar yadda ta kashe wa'annan mutanen. Wani ke nuna ma ba su da alaƙa da Isra'ila ko ta kusa ko ta nesa, waɗannan wa'anda ta kashe. Amma wa'anda ba ta kashe ba, tana da alaƙa da su ta kusa, domin tarihin Yahudawa tun daga Alkur'ani har hadisi yana nuna yadda suke kashe magabata ne da waliyai da manyan bayi, wanda tun da kaga sun ƙyale wannan mutanen ba su kashe su ba, to ko dai ina ga ko wa'annan Yahudawan ba Yahudawa ba ne ba ko, wanda kuma wancan waliyai da suka faɗa da Yahuda addini ne haɗa su da su, kamar yadda su ma wa'annan na Gaza da na Yaman da Iran da Lebanon addini ne ga wasu, tunda magana ce ake yi ta Palestine ko kuma Masjid al-Aqsa. Saboda haka sun nananta ma kansu su Yahuda ne, ban tana ka ce ba Yahuda ba ne, sai dai in karyata Alƙur'anin za ka yi saboda ka bawa kanka kariya. Allah Ubangiji ya raba mu da munafici. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, billahi allazi la ilaha illa huwa, munafikai na wannan zamanin ga yawa, ga shegen taurin kai. Kai, Allah tsine mu munafikai idan ba za su shiryo ba.
Wato jama'a, ku dan zo mu dan tattauna akan abin da yake faruwa a Syria. Duk da dai kun ja baki kun yi shiru, malamai ba su fito sun, malaman ku ba su fito, masu ɗaurewa wannan gwamnatin gindi ba su fito sun faɗi gaskiya ba akan maganganun da kuma bidiyoyi da muka dinga kawa a lokacin da aka yi juyin mulki kenan. Na farko za mu yi magana akan tsohon shugaban ƙasar Syria, wato Bashar al-Assad, sannan kuma mu kawo sabon, wato Jolani, sannan kuma mu kawo shugaban ƙasar Turkiya, wato Erdogan, sannan mu kawo na ƙasar mamaya Benjamin Netanyahu. A daidai lokacin da aka haɗa kai da shugaban ƙasar Turkiya, wato Erdogan, kuma aka haɗa kai da ita kanta wa'annan 'yan tawayen, aka haɗa kai da ƙasar mamaya da ƙasar American, da kuma da ƙasar mamaya da ƙasar American, aka yi ƙoƙari aka zalunci, aka yaudari, aka yi zamba cikin aminci wajen tsohon shugaban ƙasar Siriya, wato Bashar al-Assad, wanda hakan ta kai ta kawo shi da kanshi ya ɗauki kayansa ya yi gudun hijira ya koma Rasha kenan. A lokacin da ya koma Rasha, a wannan lokacin malamai ne suka fito suna celebration, suna murna, suna cewa gwamnatin Ahlus Sunna ta karɓi Siriya. Lokacin da ta karɓi Siriya kuma, nan take da karɓan Siriyan fa, a wannan lokacin ƙasar mamaya, ni na kawo muku bidiyon ya fi bidiyo 10, haka suka ɗauki jirgi suka je suka dinga bambama duk wata kadara, duk wani makamai, duk wani jiragen sama wanda tsohon shugaban ƙasa dan gudun hijira, wato Bashar al-Assad, ya gudu ya bari, sai da ƙasar mamaya ta bi ta naƙarƙasa shi baki ɗaya. Sannan su kuma wayanda aka ba mulki, wato yaran Jolani, bayan sun karɓi mulki sannan kuma suka shiga ƙasar Siriya. Haka suka dinga kamo 'yan Shi'a da kuma sufaye, 'yan ɗariƙa kenan, in dai ba a ƙadamin su kake ba, in dai ba ka bin su, na rantsi da girman Allah, haka suka dinga kamo 'yan Shi'a suna kashewa, tun suna kashewa. A nan ni na kawo muku bidiyon wani ma wanda aka yayyanka shi, aka dafa shi, aka cinye kansa. Na kawo muku bidiyon. Sannan kuma na kawo muku bidiyon yadda suke za su bi su fito da mutane a cikin gida. Idan sun fito a cikin gida, mutum sama da 100, 200, haka za a shimfiɗa su akan titi, a sa wannan shegiyar motar Merkava, mota mai kaca, ta bi ta dinga take mutane akan titi, ta ƙara dawowa, ta ƙara dawowa, sai ta haɗa naman su da kwalta gabaki ɗaya.
Na kawo muku bidiyon yadda aka tara mutane ana dukansu, ana sa suna yin haushin kare. Bayan an sa su sun yi haushin karen, sannan kuma aka harbe su gabaki ɗaya. Wa'annan fa gabaki ɗaya 'yan Shi'a ne da kuma sufaye, wanda wannan gwamnatin ta yanzu ta bi ta dinga karkashewa, saura suka yi gudun hijira. Sai da ta kai ta kawo, na kawo muku bidiyon yara ƙanana wanda saboda me? Saboda sun ce suna son Aisha a asa, saboda sun ce suna son Fatima, suna son iyalan gidan Annabi, aka harbe su baki ɗaya. Kai, a wannan lokacin gidanka idan yaran Jolani suka shiga, sai ga tutar Ya Hussein, wato wadda ta danganci 'yan Shi'a, to kai ranar duk gidanka sai an kashe ku, sai an kashe fa. A daidai wannan lokacin fa Erdogan yana kallo, daidai wannan lokacin ƙasashen Larabawan suna kallo. Wanda suke kishan nan fa 'yan Siriya ne, a nan aka haife su. Sai da aka kai a lokacin nan, sai da ma duniya ta fito ta ce a dakatar da kashe-kashen da ake yi, da kashe-kashen da ake yi. Amma mi Erdogan yana kallo, suna makota, ba abin da suke yi a wannan lokacin sai mamaya. Duk gunda suka tabbatar da cewa akwai mai, duk gunda suka tabbatar da cewa akwai zinari, duk gunda suka san cewa akwai kadarar su, nan suka dinga bi suna yin sansani a gurin, suna yin sansani a gurin. Ƙasar mamaya ta yi, Erdogan ya yi, a Erdogan ya yi, ƙasar America ta yi. Haka suka yi lokacin da suka jefa yaran, suka yi tara gargazar su. Sai bayan an yi wannan, an gama, an kashe na kashewa, an yi komai, sannan kuma sai ga malamai ne sun fito suna cewa alhamdulillah, sunna ta karɓi Siriya. A daidai lokacin fa da sunna ta karɓi Siriya, a daidai lokacin fa mutane ne, jama'a ne ake kashewa. To yanzu gashi nan, saboda muradai, wataƙila ma akan wani yanki ne, wataƙila ma akan wani yanki da kuma munafurci da shi shugaban ƙasar Siriya, ya shugaban ƙasar Turkiya ya shiga shugaban ƙasar Siriya, ake so a yi a mai da ƙasar mamaya baya. Ita kuma ƙasar mamaya ta ce wallahi ba ku isa ba, mu muka ba da ƙarfi, muka ba da mulki, aka kwaci mulkin nan, yanzu kuma a so a ce za a maida mu baya. To yanzu gashi nan ta ɓarke tsakanin su, sai da gargazar sojojin Turkiyan ake yi, kuma aka zo ana da gargazar ba da ɗin ƙasar Siriyan, a Siriyan ake yi, amma sun ja baki sun yi shiru. Yanzu an kashe sojojin Turkiya sama da 100, amma Erdogan ya ja baki ya yi shiru. Ƙasar mamaya ta ce da ta yi losing da kuma sannan shi ita kanta Siriyan fa ba akan komi abin a wannan rikicin ya taso fa. Saboda me? Saboda kawai ƙasar mamaya ta buƙaci ya je ya taimaka ya yaƙi yaƙin Labanan. Ita kuma ƙasar Iran ta tura saƙo. Ga zafin wannan, ga zafin yanzu baya ɗaukan shawaran ƙasar mamaya, ya fi mai da hankalin shi kan Turkiya. Ga zafin wannan, ga kuma Turkiyan ƙoƙari take ita ma a mai da ƙasar mamayan baya, shi ma ya wawaya. Wato dai duk muradansu kowa kowa akwai akan abin da yake yaƙi akai. Amma yau gashi nan ta ɓarke, ƙasar mamaya ta daki Siriyan, ta daki Erdogan ɗin, ta ƙara da kan Siriyan, ta daki Erdogan ɗin, ta ƙara da kan Siriyan, ta daki Erdogan ɗin. Duk an ja baki an yi shiru, duka sun ja baki sun shiru, ba wanda ya isa ya fito ya ce dan me. Kuma wallahi har gidan shugaban kai akwai lokacin da musun baki musu ne suka sa shugaban ƙasar Siriya ya yi musu abu yaki, ƙasar mamaya ta fara kai hare-hare har gidan shugaban ƙasa ya kai hari. Amma yanzu gashi nan sun yi shiru, sun yi shiru. Ƙasa ƙwaya ɗaya ta daki Turkiya, Turkiyar da ake cewa duk duniyar musulmai ba ƙasa mai ƙarfinta, wadda ake cewa jigo ce a idan musulmai, amma gashi yanzu ana dukanta. Saboda me? Saboda zunzurutun an san munafurcin da aka ɗauka, ya ja baki ya shiru. Da ina da gobe saurin zuwa, Allah ya sa mu da. To alhamdulillah jama'a, rundunar sojan Jamhuriyar Musulunci wato IRGC, wato Muhebi, ya fito ya tura duniya sako da kuma gargaɗin cewa idan muka koma yaƙi, da wannan karan idan muka koma yaƙi fito za mu ba duniya mamaki, inda ya ce dukkan makaman da muka yi amfani da su a yaƙe-yaƙe na baya, to fa yanzu ba da su za mu dawo ba, za mu canja missile missile. Duk da ya ce missile ɗinmu mun canja shi, kuma a kullum ƙara sa masa wata sabuwar fasaha muke yi da kuma ƙara gudu da kuma ƙarfi, wanda yake cewa a duk duniya ba inda ba za mu kai hare-hare ba, kuma hare-haren mu zai cimma gaci, sannan kuma za mu yi ɓanna. Wato Muhebi ya ƙara tura makiya sako, inda ya tabbatar da cewa ana nan ana shirye-shirye komawa yaƙi na huɗu, inda ya tabbatar da cewa idan aka sake aka koma yaƙi na huɗu fa, to sai an yi da na sanin tunkarar Jamhuriyar Musulunci ko kuma kai mata wani hari ƙwaya ɗaya. Inda Muhammad Muhebi ya fito ya tabbatar da cewa missile ɗin mu fa a cikin kaso 10, ya ce a cikin kaso 100 ko kaso 1 ba mu ɓata ba, sannan wanda muka ɓata ɗin ma mun riga mun cike shi, sannan kuma mun canja masa tsari. Inda ya ce a cikin makaman mu a yanzu ba inda ba za mu kai hari a duniyar nan ba, in ma akwai wasu ƙasashe da suke ƙoƙarin shiga, ya ce to fa hanya a buɗe suke, hanya a buɗe take, amma a tabbatar da cewa fa idan fa suka fara ba su san su tsaya ba, kuma sannan ba su san a tsaya, ba su san su tsaya ba, kuma ba su san a ba su haƙuri ba. Idan suka riski maƙiyansu fa, sun ce za su ladabtar da su, sannan kuma za su gigitar da su, sannan kuma sai sun yi da nasarin tunkaran su, sannan kuma su suka fara, amma fa su ne suke da ikon tsayawa da yaƙin. Inda yake ƙara tura duniya sako da cewa a yanzu missile ɗinmu da jirage marasa matukanmu da babamanmu da duk wani Makami da muka ƙirƙira fa a yanzu, kowane makami da zamu ƙirƙira a kullum muna ƙara masa ƙarfin da yafi wanda muka yi amfani da shi da baya, wanda yafi ƙarfin wanda muka fi amfani da shi a baya. Inda ya ce wannan magana da nake yi ba wai gargaɗi nake ba, wai ina yi ne don in tsorata ku ba, ko kuma ina yi ne don ku yi fargaba ba. Ya ce a'a, ba na yi ne, muna so dai mu gaya muku cewa idan muka tashi din ba mu iya ba, sannan kuma idan muka ce za mu yi din fa kuma sannan za mu yi, sannan idan muka ce mun canja din kuma mun riga mun canja ne, idan kuma muka ce za mu yi amfani da shi duk inda muke so a duniya, to sai an yi da na sani. Inda ya ce makamanmu da muka tara fa a kullun addu'a suke da kuma a kullun addu'a suke da raɗaɗin an ajiye su a jirge ba a yi amfani da su ba. Inda ya tabbatar da cewa a yanzu idan aka koma yaƙi karo na huɗu fa, to fa duniya za ta girgiza. Sannan kuma kowace ƙasa da aka yi amfani da ita aka tunkare su, to fa su tabbatar da cewa za su ɗanɗani kuɗar da ba mai fitar da su, sannan kuma ba mai tsayar da su, sannan kuma sai sun kawo ƙarshen makiya ga baki ɗaya. Inda ya ce idan kunne fa ya ji, to fa jiki ya tsira. Idan kuma aka yi allambar, wato idan aka yi watsi da maganganunsu, to fa su fa suna nan, mizan ne yana nan jibge, jirage marasa matuƙa ne suna nan jibge, duk wani sabon makamin mu yana nan jibge. Sannan kuma mu muna yin ƙera makami ne domin mu kare kanmu da kuma barazanar makiya. Yace ba mu tsokana ba, sannan kuma ba mu sata ba, sannan kuma ba mu je mun tara hanya ba, sannan kuma ba mu yi fashi ba. Yace dukkan abin muna yin shi ne a bisa ka'ida wajen mu, ya ce wajen kare ƙasar mu da kuma 'yan ƙasar mu da kuma kare dukiyar ƙasar mu, da kuma ba za mu taɓa yadda wasu su zo su tankwarar da mu ko kuma su tankwarar da mu ko kuma su ce za su juya mu bayan babu wani abin da muke karuwa da su illa iyaka mu muke dogaro da kanmu. Saboda haka Allah muka dogara, sannan duk wanda ya taɓa mu fa, to fa sai inda ƙarfin mu ya ƙare. A wannan karan zan ce a ci gaba da addu'a jama'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya gaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su. To alhamdulillah jama'a, shugaban ƙasar Siriya ya fito ya ƙaryata ƙasar mamaya akan wasu maganganu da Benjamin Netanyahu ya yi a ɗazu-ɗazun nan. Shugaban ƙasar Siriya ya fito ya tabbatar da hakan ne kuma da faɗa a duniya cewa babu wata yarjejeniya guda ɗaya ko kuma wani sa hannu da suka yi ɓangaren bayanan sirri ko kuma bayanan sirri ko kuma ƙarfafa tsaro tsakanin shi da ƙasar mamayan, babu ita. Shugaban ƙasar Siriya ya fito ya tabbatar da wannan abin ne a daidai lokacin da Benjamin Netanyahu ya fito ya tabbatar da cewa a watannin baya da suka wuce ko kuma a shekara da ta wuce ɗaya ba, Benjamin a shugaban ƙasar Siriya da na ƙasar mamaya sun riga sun zauna, sun yi wani bayani, wato sun zauna sun ajiye wani sirri na yarjejeniyar tsaro tsakanin shi da ƙasar wato tsakanin shi da ƙasar Siriya, inda ya tabbatar da cewa saboda haka yana ji yana kallo yanzu ba zai taɓa bari wato wata ƙasa ta zo ta mamaye ko kuma ta shiga ta ce za ta raba shi da ƙasar Siriya ba. Shugaban ƙasar mamaya kenan, Benjamin Netanyahu, ya tabbatar da cewa idan har ƙasar Siriya ta yi garazan cewa za ta juya masa baya akan wannan al'amarin na Siriyan, to yana shaidawa ƙasar Siriyan da cewa zai kai mata hare-hare, sannan kuma in ba a yi wasa ba shugaban ƙasar ma zai yi ta rayuwarsa. A daidai lokacin da ƙasar mamayan take ci gaba da kai hare-hare da kuma bambama wasu bare-bare na sojojin Siriyan da kuma na ƙasar mamaya gabaki ɗaya kusan tsawon kwana 3, inda gabaki ɗayan su babu wani murtani ko kuma wani kare kai ko kuma wani ko kuma tsaida, ba su ma iya tsaida ƙasar mamayan ba, inda suka tabbatar da cewa dole ne ƙasa, inda Benjamin Netanyahu ya tabbatar da cewa dole ne Erdogan ya fice ya bar Siriya, saboda haka Siriya ba tasu bace, Siriya tasu ce. Idan kuma ya ce zai musu zakuwa ko kuma ya nuna musu ya fi su iyawa, to ba za su iya bin shi har cikin, bayan sun fatattake shi, za su iya bin shi har cikin gida su raba shi da mulkin sa. Inda Benjamin Netanyahu fito ya masa gargaɗi sosai kuma ya jawo shugaban ƙasar Turkiya, a shugaban ƙasar Siriya gargaɗi da cewa ya kula, ya kiyaye, ya tabbatar da cewa idan ya shiga masifa fa a duk duniya babu wanda ya isa ya kare shi in ba ƙasar mamaya ba. Idan kuma ya ce zai juya mata baya fa, to zai hallaka kansa ne, ya hallaka ƙasarsa, sannan kuma ya hallaka 'yan ƙasarsa. Shugaban ƙasar Turkiya babu wani abin da zai masa kuma ba abin da zai kare shi a daidai lokacin da yake ci gaba da kai musu hare-hare da kuma cewa Siriyan tasa ce, kuma dole ne ƙasar Turkiya ta fice ta bar koma ina ne, baya ma buƙatar ganinta. Amma dai har yanzu ba mu san meye dalilin da yasa ƙasar Turkiya ta yi shiru tana kallon ƙasar mamaya tana bambama bare ɗinta ba, kuma ba mu san me yasa shugaban ƙasar Erdogan ɗin ma ya shiru ba, inda yana kallo ana bambama bare bare ɗinsa, ita ma Siriya tana kallo ana bambama bare bare ɗinta, sai dai kawai bayanai na cece kuce. A yanzu ita kuma ƙasar mamaya kawai aiki take yi da cikawa, su kuma kawai faɗa suke yi babu cikawan da kuma neman yadda za a yi a zauna a sasanta. Ala kulli halin dai zamu ce dama shi munafurci haka yake. Mun fi shekara 1.5 zuwa 2 muna gaya muku cewa wa'annan mutanen ba wai sun zo bane don kare Siriya ko kuma don kare addinin musulunci ko kuma don kare wata aƙida ta addinin musulunci. Wato Yahudawan.
Su suka ɗaura su, sannan kuma su suke leading ɗinsu, sannan kuma duk lokacin da suka yi yunƙurin bijirewa kalamansu ko kuma bayanansu, to fa za su kawar da su ne har a lokacin da suka dama. Ita kanta ƙasar Siriya, a ƙasar Turkiya ba idan ta ce za ta yi garaje, to za a iya shirya mata wani makircin da ba za ta iya karewa ba. Shi yasa ga baki ɗayan suka ja baki suka yi shiru. Yau da wata ƙasa ce ta kawo musu hari, amma kuma sun iya zuwa su kashe 'yan uwansu da danginsu da sunan jihadi, amma kuma ga ƙasar da take kai musu hare suna kallo, ba abin da suka iya, wanda a yanzu ba a san ma iya adadin sojojin da ita ka da ba da ɗin da ita kanta ƙasar mamaya ta tara a ƙasar Siriya ba. Allah mai iko. To ala kulli halin dai za mu ce Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya yi ta nuna mana munafukan musulmai, yana gwara kansu a gama da su gaba.
Na yi imani cewar idan muka haɗu wuri guda a matsayinmu na ƙasa, za mu iya ceto Najeriya daga halin da take ciki, za mu iya ceto ƙasarmu. Na gode muku ƙwarai da gaske. Allah ya albarkaci tarayyar Najeriya da zaman lafiya.
To amin ya rabbi, baban Atiku. Wannan shine abin da muke fata kuma muke addu'a a koda yaushe. Yau a ce a wayi gari Baba Atiku ne da kansa yake cewa idan muka haɗa kai. Shi da kansa yake cewa idan muka haɗa kai, bai ce ka tafi ba ko ni kaɗai zan kawo, ko ni kaɗai zan kawo. Duk da dai ba wannan ne karo na farko wajen ƙoƙarin haɗin kai ba. Wannan yana ga shine karo na biyu. To da Allah muna kira ga manya-manyan 'yan jam'iyyunmu, musamman Baba Atiku, a dage da ƙoƙarin haɗa kai da ƙoƙarin mutum ya kai ko bai kai ba, in dai a wannan tafiyar ce, a yi ƙoƙari a jawo shi. Nuna cewa mutum bai kai ba ko kuma bai ya kai ko kuma bai isa yi ba shine yake jawa ga baki ɗaya a zo a ɓata tafiya ga baki ɗaya. Duk inda aka san cewa mutum yana da daraja kuma yana da kima, to a yi ƙoƙari a jawo shi. Wannan ita ce dama ta ƙarshe wacce za ku ceto mana arewacin Najeriya da kuma Najeriya ga baki ɗaya. Idan kuka sake kuka bari wannan damar ta kubce mana, ta kubce muku a wannan karan, to fa sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba mu san inda talakan Najeriya zai sa kansa ba, ba mu san kuma me gobe za ta kasance ba. Muna kira ga manya-manyan mu irin su Baba Atiku da kuma Abba Almustafa da kuma Kwankwaso, su Peter Obi, a taimaka a zauna a nutsu, a ajiye duk wata ajanda da kuma wata yarjejeniya da kuma wani wane bai kai ba ko kuma ya kai ko kuma bai isa ba. A zo a zauna a meeting, kowa ya ɗauki matakin da zai ɗauka, a tsaya a tsarraba, a tsara abu. Ku tsara tsakaninku, bayan kun tsara ku kasafta, sannan ku fito mana da mutum ƙwaya ɗaya ƙwararre wanda kuka ce shine za a zaɓa. Mu ko mun ɗau alƙawarin cewa ko da kuɗi ko ba kuɗi za mu tallata shi. Domin me? Domin wannan shine aikin jihadin da za mu yi, wanda za mu ceto yankin mu kuma mu ceto Najeriya mu daga cikin wannan muguwar azzalumar gwamnatin. Ina kira ga wa'annan manya-manyan 'yan jam'iyyun wanda suka gane cewa idan suka haɗa kansu to za su iya ceto mana arewa. Akwai jam'iyyu da dama wanda suna cikin, akwai jam'iyyu da dama wacce ake zama da su kuma ake sasantawa da su. Ya kamata a ce idan aka tashi sasanci, ko kuma a jam'iyyar da ake ganin cewa tana da mabiya ko kuma ba ta da mabiya, idan wannan jam'iyyar tana da mutum ƙwaya ɗaya, kuma wannan mutumin babban mutum ne, kuma wannan mutumin shine jigon tafiyar, to idan aka tashi nema bayan an kafin a gayyaci jam'iyyar, wato makarraban jam'iyyar, a fara gayyatar mutumin. Idan aka gayyaci mutumin, sannan kuma sai a gayyato jama'ar, saboda haɗin kan mutum. Akwai wani lokaci jam'iyya ba da kuke gani, akwai jam'iyya, akwai wani jigo a cikin jam'iyya wanda yawanci jama'a suna kallon sa ne, kuma shine jigon tafiyar. Daga zarar an canja shi, babu wannan tafiyar. Kai dai bari fito muku a mutum gabaki ɗaya. Muna kira ga manyan mu masu ƙoƙarin haɗin kai, musamman Baba Atiku da su kuma su Kwankwaso, akan su taimaka idan za a zauna, idan za a tafi, a daina gayyato jam'iyyar Almustafa wanda ba shine ainihin jigon jam'iyyar da ba su ne jigon tafiyar ba. A gayyato Almustafan da kansa, sannan kuma a gayyato mukarraban Almustafan da kansa. Mu babban burin mu, ba ma so a wannan karan, a wannan tenuwar, a wannan karin da muke ciki, ba ma so duk wani ɗan adawa a bashi ya koma ɓangare. Ba a so a ce wane ya kai ko kuma bai kai ba. Ko mun kankantar ɗan adawa, a san yadda za a yi a zauna da shi. Najeriya je ba karama ba ce. Kowanne idan jam'iyya ta kai 1000, in dai har za a haɗa kanta, to kowace sai an fitar mata kasanta lokacin da aka samu mulki. So da Allah kar a duba girma, kar a duba girma, kar a duba daraja, kar a duba na isa, kuma kar a duba na iya. Dan Allah a duba arewan. Ku kalli talakawan arewan, ku kalli halin da arewan take ciki. Idan mutum ya san dan Allah yake yi, kuma ya tabbatar da cewa shi kadai ba zai iya cimma burinsa ba, yau idan aka ce ga wata haɗaka nan, ya yi ƙoƙari ko kuma a yi ƙoƙari a jawo shi, a sa shi a ciki, shi ma a yi tafiya da shi wajen jawo haɗin kan Najeriya gabaki ɗaya. Wannan lokacin idan kuka haɗa kanku, shi zai nuna mana cewa Najeriya da arewacin Najeriya ta haɗa kanta. Idan kuma kuka ce za ku rarraba kanku fa, na rantse da Allah tamkar kun ce wannan jam'iyyar ta zo ta shige ne. Saboda haka muna muku addu'a kuma.
Muna tura saƙonmu a zauna a sasanta, a ba kowa position ɗinsi, sannan ku tsere da mutum ɗaya duk wanda kuka ce mana wannan shine. Amma a jam'iyya, wato a haɗakar da za a yi gabaki ɗaya, to za mu fito sai inda ƙarfin mu ya ƙare. Allah ya ba ƙara muku lafiya, Allah ya ƙwatar mana wannan siyasa da wannan mulkin ɗin a wajen azzalumar gwamnati wato ta
Wannan kenan. Kafin mu yi sallama da ku, bari mu shiga ɓangaren rahotanni da muke da su masu zafi-zafi. Still dai har ila yau a shafin ɗan gwagwarmaya wato Ali Suwaga. Za mu ga cewa ya ce rahoto: Ghalibaf ya mayar wa Trump martani mai zafi. Kakakin Majalisar Dokokin Iran Muhammad Baqir Ghalibaf ya yi kakkausan suka tare da yin izgili da wato kalaman shugaban Amurka Donald Trump, wanda ya yi iƙirarin cewa Amurka ta yi galaba a kan Iran tare da jefa al'ummar ƙasar cikin matsananciyar rayuwa, wato matsananciyar yunwa. Ghalibaf ya mayar da martani ta kafar sada zumunta, inda ya yi amfani da taken da ke sauya taken Trump na "Make America Great Again" zuwa ma'ana mai cewa a sake mayar da Amurka cikin yunwa. Ya kuma ce ba za a iya ɓoye abin da ya kira gazawa ko rashin nasara ta hanyar yaɗa iƙiraran da ba su da tushe ba. Martanin nasa ya biyo bayan wani faifan bidiyo da aka yaɗa wanda aka ɗauko wani ɓangare na jawabin Ghalibaf ga 'yan kasuwa na Iran da Iraki, sannan aka gyara shi ta yadda zai iya ba da wata ma'ana ta daban da abin da ya faɗa cikin. A cikakken jawabin Ghalibaf, yana magana ne kan cewa ƙarfin tsaro da ƙarfin tattalin arziki dole ne su kasance tare, yana gargaɗin cewa matsin tattalin arziki na iya raunana ƙasa idan ba a ƙarfafa tattalin arzikin cikin gida ba. A saƙonsa, Ghalibaf ya kuma jawo hankali kan matsalar rashin wadatar abinci a Amurka, yana amfani da wasu alƙaluman da suka nuna cewa miliyoyin Amurkawa na fuskantar matsalar samun isasshen abinci. A taƙaice, martanin Ghalibaf ya nuna cewa taƙaddamar siyasa tsakanin Tehran da Washington ba ta tsaya kan batun soja kaɗai ba, har ma ta koma kan tattalin arziki da yadda ɓangarorin biyu ke bayyana halin da al'ummominsu ke ciki. Idan kuma muka koma rahoto na gaba, za mu ga cewa rahoto: wata babbar majiya ta bayyana cewa Mohsen, babban jami'i a Majalisar Tsaro ta ƙasar Iran kuma wakilin jagoran Iran Mojtaba wato Khamenei, ya gana da shugaban rundunar sojin Pakistan Asim Munir. Majiyar ta kuma ce Mohsen ya gargaɗi Munir cewa Iran za ta ci gaba da kare kanta da mayar da martani idan aka sake tsananta rikici ko aka koma faɗan soja. Haka kuma an ce Tehran na ci gaba da tattaunawa da tuntuɓar manyan jami'ai, ko mu ce manyan jami'anta, kan tayin da Amurka ta gabatar, tare da shirin mayar da martani nan ba da jimawa ba. A wani ɓangaren kuma, ana sa ran Firaministan Pakistan zai gana da shugaban Iran a wajen taron ƙungiyar Shanghai Cooperation Organization da za a gudanar a Bishkek, babban birnin Kyrgyzstan. In muka bar wannan rahoto muka koma gaba, za mu ga cewa da zafi-zafinsa, ko mu ce da zafi-zafinta. Wata kotu a Iran ta yanke hukuncin cewa za a raba kuɗaɗen da aka samu daga sayar da wani kaya na man fetur da aka ƙwace daga Amurka domin tallafawa marasa lafiyar wata cuta ta fata mai suna epidermolysis bullosa, wato EB, wanda ake yi wa laƙabi da cutar fatar malam buɗe littafi. A cewar hukumomin Iran, takunkumin da Amurka ta ƙaƙaba ya kawo cikas wajen samun wasu muhimman magunguna da kayan jinya da ake buƙata domin kula da waɗannan marasa lafiya. Rahotanni sun ce an ƙwace man bayan da wasu marasa lafiya na wannan cuta EB suka shigar da ƙara, suna neman diyya bisa abin da suka bayyana a matsayin illar da takunkumi ya jawo musu. Daga bisani aka sayar da man, sannan aka ajiye kuɗaɗen a ƙarƙashin kulawar hukumomin shari'ar Iran domin rabawa waɗanda suka shigar da wannan ƙara. Wannan mataki ya sake haifar da cece-kuce kan tsarin takunkumin tattalin arziki wajen samun magunguna, musamman ga mutane da ke fama da cututtuka masu tsanani da ba kasafai ake samun su ba. Har ila yau a cikin wannan rahoto ko wannan shafi na ɗan gwagwarmaya Ali Suwaga, daga cikin zafafan rahoton da ya kawo, ya ce sabon rahoto daga Ahmad ɗan jarida, tsarin shugabanci na Musulunci da matsayin jagoran ƙoli na Iran. A cikin wannan bidiyon an tattauna yadda tsarin shugabanci na Musulunci yake kallo wato matsayin jagoran ƙoli da kuma tushen fiƙihu da ƙa'idojin da ake amfani da su wajen tsara manufofi. Kamar yadda dai kuke gani, wani bidiyo ne wanda ba kawo muku bidiyon ba, sai dai muke karanto muku kaɗan kaɗan daga cikin abin da bidiyon ya ƙunsa. Rahoton ya bayyana cewa tabbatar da tsaro, yaƙar girman kan zalunci da kuma kare martaban al'umma suna daga cikin muhimman abubuwan da ake gudanarwa da wannan tsari. Haka kuma an ambaci muhimmancin komawa ga tushen fiƙihu wajen fahimtar sabbin abubuwa da ƙalubalen zamani. An kuma yi nuni da cewa batutuwan da ake tattaunawa ba sababbi ba ne, sai dai sake nazarin tushensu da yadda za a yi amfani da su a halin da ake ciki a yanzu. Rahoto har ila yau, wasu likitoci na Iran sun bayyana wata sabuwar hanya ta bincike da magance cututtukan daji masu tsanani, musamman nau'ikan kansar da ta bazu zuwa wasu sassan jiki. Sun ce wannan fasaha na daga cikin hanyoyin da aka fara samarwa da amfani da su a duniya. Farfesa Mohammed Ismail Akbari, wani fitaccen likitan tiyatar kansa a Iran kuma wanda ya taka muhimmiyar rawa wajen bunƙasa fannin tiyatar kansa a ƙasar, ya bayyana cewa an gabatar da wannan hanyar ne a shekara ta 2024. A cewarsa, wannan sabon tsari ya kasance wani muhimmin ci gaba a fannin maganin cutar kansa, domin an samar da shi ne a Iran ba tare da wani cikakken misalinsa da aka riga aka sani a duniya ba. Akbari ya ƙara da cewa wanda Ya taɓa jagorantar wata jam'iyyar kimiyyar lafiya da kuma cibiyar binciken cutar kansa, ya ce an samar da wannan fasaha ne ta hanyar haɗin gwiwa tsakanin masana kiwon lafiya da Hukumar Makamashi Atomic ta Iran, wato AEOI. A taƙaice rahoton yana magana ne kan wata sabuwar fasahar da masana Iran suka ce za ta taimaka wajen gano da kuma kula da cutar kansa mai tsanani da kuma wato da ta bazu. Idan kuma muka matsa gaba kaɗan, ga wani rahoto mai muhimmanci. Rahoto: China ta ƙalubalanci barazanar takunkumin Amurka kan masu hulɗa da Iran. Ƙasar China ta bayyana rashin amincewarta da matakin Amurka na yi wa ƙasashe da ta ce wato da ke ci gaba da kasuwanci da Iran barazanar ƙaƙaba musu takunkumi. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen China, Lin Jian, ya ce hulɗar tattalin arziki tsakanin Beijing da Tehran tana gudana ne bisa ƙa'idojin dokokin ƙasa da ƙasa, don haka bai kamata wata ƙasa ta yi ƙoƙarin kawo cikas gare ta ba. Shi wannan Lin ɗin ya bayyana cewa China na bibiyar abubuwan da ke faruwa a halin wato a hankali, tare da jaddada cewa Beijing, babban birnin China, za ta ɗauki matakan da suka dace domin kare haƙƙoƙinta da muradunta na halal. Wannan martani ya zo ne bayan da Amurka ta sanar da sabbin takunkumi kan mutane, kamfanoni da wasu jiragen ruwa da ake alaƙanta su da tattalin arzikin Iran, a wani yunƙuri na ƙara matsin lamba kan babban birnin Iran, wato Tehran. A taƙaice dai China na cewa ba za ta bari barazanar takunkumin Amurka ta katse hulɗar kasuwancinta da Iran ba, lamarin da ka iya ƙara dagula rashin jituwar da ke tsakanin Beijing da Washington, wato America kenan. In kuma muka ɗan matsa gaba kaɗan, ba da yawa ba, za mu ga cewa rahoto wani mashahurin mutum ya bayyana cewa kalaman gwamnatin Trump na kiran matakin da Economic D-Day a matsayin wani yunƙuri na ƙara matsin tattalin arziki kan Iran. A ranar Litinin Amurka ta sanar da sabbin takunkumai da suka shafi wasu mutane, kamfanoni da jiragen ruwa masu alaƙa da Iran, tare da gargaɗin ƙasashen da ke ci gaba da hulɗa da Tehran, wato Iran kenan, cewa za su iya fuskantar matakan hukunci daga Washington, America kenan. A taƙaice Iran na ganin sabon matakin Amurka matsayin ci gaba da yaƙin tattalin arziki, yayin da gwamnatin Trump ke ƙoƙarin ƙara matsin lamba domin tilastawa Tehran, babban birnin Iran, sauya matsayinta. Idan kuma muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa ga wani rahoto: Majalisar Dokokin Iran da Hukumar Shari'a ta Iraq sun tattauna. Shugaban Majalisar Dokokin Iran Mohammed Bagher Ghalibaf ya bayyana ko ya gana da Fa'iq Zaidan, shugaban Majalisar Ƙoli ta Shari'a ta Iraki. A yayin ganawar, ɓangarorin biyu sun tattauna hanyoyin ƙarfafa haɗin gwiwar Iran da Iraki, musamman a fannonin shari'a da doka, tare da duba yadda za a aiwatar da yarjejeniyoyin da aka ƙulla tsakanin ƙasashen biyu. A taƙaice ganawar ta mayar da hankali ne kan ƙara haɗin gwiwa tsakanin Iran da Iraki a harkokin shari'a da doka. Har ila idan muka matsa gaba kaɗan rahoto, za mu ga cewa Iran ta gargaɗi Amurka kan nakiyoyin mashigin Hormuz.
Mataimakin ministan harkokin wajen Iran ya ce Iran ce ta san ainihin wuraren da aka sanya nakiyoyin ruwa a mashigar Hormuz. Gharibabadi ya gargaɗi Amurka cewa idan ta tura jiragen ruwa na musamman domin neman ko kawar da nakiyoyin a yankin, Iran za ta ɗauki irin wannan jiragen a matsayin abin hari. Wannan matsayar ta Iran ta saɓa da iƙirarin shugaban Amurka Donald Trump, wanda ya ce sojojin ruwan Amurka sun riga sun kawar ko lalata nakiyoyin da ke cikin ruwan mashigar Hormuz. A gefe guda kuma, Iran da Oman suna ci gaba da tattaunawa kan samar da hanyar wucin gadi ta zirga-zirgar jiragen ruwa, yayin da ƙasashen biyu ke neman cimma matsaya kan hanyar wato dindindin da kuma yadda za a gudanar da harkokin mashigin. A taƙaice, rikicin ya fi karkata ne kan wanda zai mallaki ikon sarrafa zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigin Hormuz da kuma yadda za a tabbatar da tsaron hanyar. Rahoto har ila yau za mu ga cewa jirgin ɗaukan jiragen yaƙin Amurka USS Abraham Lincoln na kan hanyarsa zuwa ƙasar Thailand domin yin ɗan tsayawa a tashar jiragen ruwa bayan shafe sama da kwana 250 yana gudanar da ayyuka a teku. Rahoton ya ce jirgin ya yi doguwar tafiya a yankin yammacin Asiya kuma yana ɗauke da kusan sojoji na ruwa wato da na rundunar Marines guda 5,000. Ana sa ran jirgin zai tsaya a Thailand domin baiwa ma'aikatan jirgin damar hutawa da farfaɗowa kafin daga bisani ya ci gaba da tafiyarsa ta komawa gida. Rahoto har ila yau, sabon rahoto: hare-haren Iran sun lalata wasu muhimman kayan leƙen asirin Amurka. Wani sabon rahoto ya bayyana cewa hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa da Iran ta kai sun haifar da babbar illa ga wasu cibiyoyin tattara bayanan leƙen asiri da na'urorin sa ido na Amurka a yankin Gabas ta Tsakiya. Rahoton ya ce wasu wurare da ake alaƙanta su da ayyukan leƙen asirin Amurka da na'urorin radar da sauran kayan tattara bayanan da sojojin Amurka ke amfani da su sun samu matsala sakamakon hare-haren. Ana kuma cewa gyara da maye gurbin wasu daga cikin kayayyakin da suka lalace na iya cin biliyoyin daloli, lamarin da zai iya sa gwamnatin Amurka ta nemi ƙarin kuɗaɗen gaggawa daga majalisa. Sai dai ya kamata a lura cewa ba a bayyana cikakken adadin ɓarnar a hukumance ba, kuma wasu daga cikin bayanan rahoton sun dogara ne kan majiyoyin da ba a ayyana sunayensu ba. Taƙaice wato sharhi, hare-haren sun ƙara nuna irin ƙalubalen da Amurka ke fuskanta wajen kare muhimman cibiyoyin sa ido a yankin. Idan muka leƙa wannan rahoto, za mu ga cewa Pezeshkian ya ce Iran ba za ta ja da baya ba. Shugaban Iran Masoud Pezeshkian ya bayyana cewa ƙasarsa Ba ta da niyyar miƙa wuya sakamakon matsin tattalin arziki daga Amurka. Ya ce Iran za ta ci gaba da ƙoƙarin tinkarar matsin tattalin arzikin da Washington, Amerika kenan, ke yi, yana zargin cewa irin wannan matsin na da nufin haifar da rarrabuwan kawuna da rashin jituwa tsakanin al'ummar Iran. Shugaban ya ƙara cewa ya jaddada muhimmancin haɗin kan jama'a domin tunkarar ƙalubalen tattalin arziki da sauran wato matsalolin da ƙasar ke fuskanta. Idan kuwa muka matsa gaba kaɗan, za mu ga cewa rahoto: Iran na ƙara faɗaɗa samar da wutar lantarki ta hasken rana. Iran ta fara wani babban shirin samar da wutar lantarki daga hasken rana a lardin Isfahan. Ana sa ran aikin zai kai ƙarfin samar da megawatt 5,000 idan aka kammala shi yadda aka tsara. Idan aikin ya kai wannan mataki, zai kasance cikin manyan cibiyoyin samar da wutar lantarki ta hasken rana a duniya, tare da taimakawa wajen ƙara wato yawan makamashi da ake samu daga hasken rana a ƙasar. Taƙaice dai, Iran na ƙoƙarin ƙara dogaro da makamashin hasken rana ta hanyar gina ɗaya daga cikin manyan ayyukan sola a yankin. Wannan rubutun an sake tsara shi ne cikin Hausa maimakon yin fassarar kalma da kalma daga asalin rahoton. To, a nan kuma muke ganin za mu maƙale, wato za mu fece, za mu tsaya, sai kuma haɗu ku a rahoto na gaba. Muna muku fatan alkhairi. Kada a manta da yi mana sharing, liking, sannan ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Mun gode, sai mu haɗu ku a rahoto na gaba. Assalamu alaikum warahmatullah. Nijar, Nigeria ko Nigeria, Nijar TV naku ne.